Salamu alaikum jama'a masu kallo da sauraronmu, naku har kullum Aminu Kamas daga tashar Kamas TV YouTube. Zan kasance tare da ku a cikin wannan littafi mai suna Yarima Suhail, littafin marubuciya Sista Naja'atu. Idan mai sauraro yana biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Sultana Sadiya bin ɗiyar ta ta yi da kallo domin ta san dandai a ajiye maganar haihuwar ne, shi yasa ta ce za ta tafi. Murmushi ta yi tare da girgiza kai ta ce, Sumayya kenan, Allah ya sa ki fahimci abin da nake nufi. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Yarima sai dare sannan ya baro turakar su Ummi ya koma fat ɗinsu. Sai da ya yi wanka ya shirya sannan ya fito dining ya ɗan ci abinci. Bayan ya gama, kallo ya kunna yana yi, buɗe ƙofar da aka yi ne aka shigo, ya sa bai ko ɗago kai ba domin ya san Gimbiya ce ta shigo. Gimbiya Sumayya ganin bai kalle ta ba ya sa ta tako ta zauna gefensa cike da isa ta ce, daman na zo in faɗa maka jibi ne fa zan tafi, kuma ka san ba zan iya tafiya mai tsayi a mota ba, don haka sai ka ba da kuɗi a yomin biza. Wani mugun kallo da Yarima ya wurga mata sai da hantar cikinta ta kaɗa, ba tare da ya janye idonsa a gare ta ba ya ce mata, ni na aike ki? Gimbiya Sumayya ita ma kallonsa take ta ce, to, na ga aikai ya fi dacewa da ka sa a yankar min tiket tunda a ƙarƙashinka nake zaune. Yarima shiru ya yi kamar ba zai ce wani abu ba, sai can kuma ya ce, ke ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yanzu, bai zama dole in yi miki hakan ba, kuma ba na tunanin akwai wanda ya isa ya sa ni dole, don haka tashi ki fitar min daga ɗaki tun kafin in ɓata miki rai. Gimbiya Sumayya miƙewa ta yi, sai da ta kai bakin ƙofa sannan ta juyo ta kalli Yarima Suhail ta ce, ko ma dai me kenan, ka tabbatar zuwa gobe ka yi min abin da nake so, in kuma ba haka ba zan faɗa ma Dada. Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin. Yarima Suhail takaici ne da baƙin ciki suka taru suka yi masa yawa, tsaki ya ja kawai, a ƙarshe ma ya kashe kallon ya tashi ya shige bedroom ɗinsa cike da ɓacin rai ya kwanta. Yana jin wani iri a cikin zuciyar shi, yana ta saƙe-saƙe, baƙin ciki a cushe a cikin ransa. Don me yasa aka zaɓa masa Gimbiya Sumayya a matsayin matarsa, domin kwata-kwata halinta bai yi nasaba da shi ba, bai dace masa ba. A ƙarshe wayarsa ya jawo ya kira ɗaya daga cikin yaransa ya ce, zuwa gobe a tabbatar an yi Sumayya biza. Wan shekare wajen ƙarfe 12 da Yarima ya gama shirinsa, fitowa ya nufi ɗakin Gimbiya Sumayya, inda ya tadda ta a lokacin ta fito daga wanka. A wulaƙance ya kalle ta sannan ya wurga mata tiket ya ce, ba don halinki ba, ba don halinki na sa aka yi miki ba, don ganin dama na ne. Hararsa Gimbiya ta yi ta ce, e ɗin, ai a haka dai sai da na yi magana. Yarima Suhail murmushin mugunta ya yi sannan ya taka inda Sumayya take, da ƙarfi ya jawo ta ta faɗo jikinsa har sai da ta ɗanyi ‘'yar ƙara, sannan ya ce, Sumayya, ina so ki sani, darajar iyayena kawai kike ci, da ba don haka ba, wallahi da sai kin gane kuskurenki. Gimbiya Sumayya ta ce, Suhail, ka daɗe baka nuna min kuskure na ba, kuma yadda kake taƙama da sarautar nan, ni ma ai jini na ce, ba mu da bambanci ni da kai, kuma idan ka ci kaɗan halak, ka taɓa ni ka ga abin da zai faru, kuma bari ka ji, daga yau jikina ka gama samunsa, tunda har ka ɓata min fuska ta jiya, yanzu daidai nake da kai, duk abin da za ka yi ka yi. Yarima Suhail ɗauke ta yi da mari, ya ƙara mata wani marin tare da wurga ta saman gado, ya ce, ban yi niyyar kwanciya da ke ba, amma yau zan nuna miki na cika ɗan halak, ni ɗan halak ne. Saman gadon ya bi ta tare da fisge towel ɗin da yake jikinta, nan suka shiga kokawa. A ƙarshe Yarima Suhail ya sakar mata nauyinsa. Mugunta ya sa mata ya dirje ta son ransa. Gimbiya Sumayya kuka kawai take, Yarima sai da ya gaji don kansa sannan ya barta. Kayansa ya ɗauka ya sanya, bai ko ƙara kallon inda Sumayya take kwance ba, tana ta ja masa Allah ya isa. Fita ya yi daga ɗakin ya koma fat ɗinsa, ya yi wanka ya shirya sannan ya je fada ya gaishe da sarki, daga nan ya fita ya bar gidan. Tun daga lokacin ba su ƙara haɗa hanya da Gimbiya Sumayya ba, bai ma san lokacin da ta tafi ba, sai wajen su da yake samun labari. Hatta umman Sumayya yanzu ko ya gaishe ta ba ta amsawa, don haka shi ma ya daina gaishe ta. Ko da a ce tana tare da abban Sumayya, to abba kawai yake gaisarwa. Tsakaninsa da ita sai dai harara, shi kuma ya nuna ko in kula, bai ma san tana yi ba. A wata anguwa mai suna Yamza, wata yarinya ce take tafiya, A natse, kanta a ƙasa, yarinyar ba za ta gaza shekara 20 ba. Wani gida ne ta shiga, gidan da ka gansa ka san ba masu hali ba ne, sai dai akwai rufin asiri. Da sallamarta ta shiga, wata mata ce ta hango a zaune tana wanke-wanke, ciki-ciki ta amsa mata sallamar. Cike da ladabi, Zara ta ƙarasa inda matar take tare da tsugunnawa ta ce, "Mama, sannu da gida." Harara matar ta wurga mata ta ce, "Ke shine baki yi min wanke-wanken ba, kika fita, kika kama hanya, kika bar gidan ko?" Zara cike da natsuwa ta ce, "Mama, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi gani ne na makara Islamiyya, shi yasa na tafi." Riƙe baki mama ta yi ta ce, "Eh, Islamiyya, faɗa min ni da ban yi Islamiyar ba. Ke ga ustaziya ko? To wallahi in baki canja hali ba, haka za ki zo ki ƙare cikin gida, ki duba ki ga ‘'yan uwanki, kullum sai sun fita sun samo mana ‘'yan kuɗin da za mu yi hidima, amma ke kina nan a jibge a cikin gida, sai dai a ciyar da ke, a shayar da ke, iyakarki ki ciki kashi. To wallahi in dai baki da gaske ba, sai ke rasa mashinshini, domin wannan girman kan naki babu inda zai kai ki." Zara shiru ta yi bata ce komai ba, domin idan da sabo ta saba da halin iyayen nata. Tsawa mama ta daka mata ta ce, "Wato ga mahaukaciya, ina magana shine kika yi shiru, kika ƙyale ni, wato kau ga mahaukaciya tana yi." Zara cikin nutsuwa ta ce, "Allah ya baki haƙuri mama, kawo wanke-wanken in ƙarasa miki." Umma ɗauraya hannuwanta ta yi ta miƙe ta ce, "Ai, ko baki ce ba, daman ke za ki ƙarasa shi, tunda baki aikin komai sai karatu, sai ka ce alhuda-huda." Mama tana tashi, Zara ta cire hijab ɗinta, ta rataye saman igiya, sannan ta zauna ta ci gaba da wanke-wanken. Tana cikin yi sai ga yayarta ta shigo, babu ko sallama. Kallonta Zara ta yi cike da takaicin ganin irin shigar da take jikinta, kayan sun matse ta sosai, gashi babu hijabi a kanta, sai gyale, gyalen kuwa da shi ƙara a ce babu. Ɗauke kanta ta yi daga kallonta, ta ci gaba da wanke-wanke, tana addu'a cikin zuciyarta, Allah ya shirya su, Allah ya sa su gane gaskiya. Muryar Yaya Rauda ce ta jiyo tana cewa, "Zara, ina mamanmu take?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Tana cikin ɗaki." Rauda kira ta shiga ƙwala ma mama daga inda take tsaye. Mama da take ɗaki da sauri ta fito, kallabinta a hannu tana washe baki ta ce, "A'a, ‘yar albarka, har kin dawo?" Rauda ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Eh, ga wannan ledar da take hannunta ta miƙa mata. Umma cike da farin ciki ta amsa tana cewa, "Me muka samu yau?" Malam Yusuf ne ya shigo gidan yana cewa, "A'a, ‘yar baba, ai na ga lokacin da aka sauke ki a mota, kin ga har da ‘yan canji ma mutumin ya bani. Gaskiya yana da kirki sosai." Rauda ya mutsa fuskar ta ta yi ta ce, "Amma ai Abba na ce ka daina tambayar su kuɗi, in kana tambayar su ai sai ka ja min reni." Abba ya ce, "‘Yar baba, ba fa tambayar su nake ba, su ne suke bani, kuma kin ga babu kyau mai da hannun kyauta baya, ko ba haka bane Zainabu?" Mama ta ce, "Haka ne malam, yanzu dai miƙo wani abu nan, mu ɗan samu mu samu abin da za mu ci da daddaren nan mai ɗan daɗi-daɗi." Abba ya ce, "To, na ji, yanzu dai menene a cikin ledar nan?" Mama duba ledar ta yi tare da washe baki ta ce, "Ashe kaza ce, yau shagali za mu sha a gidan nan." Abba ma washe baki ya yi ya ce, "Gaskiya na ji daɗi, daman wannan bakin nawa ya kwana biyu bai ci nama ba, amma dai ‘yar baba Allah ya miki albarka." Mama ta ce, "To, yanzu dai ka kawo a siyo kayan miya mu yi ɗan fefe cikin." Abba 1,000 ya miƙa mata ya ce, "Gashi, sai a haɗa a siyo har da ɗan biredi wanda za mu ɗan dangwala roman, ai haka kaman zai fi ko?" Mama ta ce, "Eh malam, ai sai ma autarka ta dawo, mu ga ita ma da abin da za ta zo mana da shi. Ai ni yau na ga ranar haihuwar ‘yan mata, na gaya maka malam, ‘ya'ya mata daɗi gare su." Malam ya ce haka ne, sannan ya kai dubansa ga Zara da take tsugunne tana ta wanke-wanke. Ya mutsa fuska ya ce, "Asma'u, wallahi ɗiyar can duk cikin ‘ya'yana ita kaɗai ce ba ta da ƙashin arziki. Wani ma lokacin ji nake anya jini na ce kuwa?" Umma ta yi karab da bala'i ta taso ta ce, "A'a malam, ban gane irin wannan cin mutuncin ba, wannan cin mutunci da me yayi kama? Idan ba ɗiyarka ba ce, to wane ne ubanta? Ko akwai wani mijin da na aura bayanka, ko kuma kana nufin ina bin mazan banza ne a waje?" Malam ya ce, "A'a Zainabu, ni dai ina nufin kwata-kwata bata ɗauko halina ba, ki duba ki ga ko ɗan farin jinin nan na samari ma ba ta da shi." Umma ta ce, "Ah, to yanzu na ji bayani, ai malam ka kalli wannan munafukar kawai, baƙin ciki kawai take yi mana don kar mu ci moriyarta, ka san yanzu sai ka haifi ɗa baka haifi halinsa ba, wallahi akwai samarin Wulaƙanta su kawai take, tana korar su, sai wannan matsiyacin malamin nata da ta liƙe masa kamar kaska, to me na sama ma ya ci ballantana ya ba na ƙasa. Malam ya ce, "O ni wallahi daman na yi zaton haka, ni wallahi wannan sakaryar ɗiyar ban san yaushe za ta waye ba kamar ‘'yan uwanta, Allah dai ya shirya ta." Mama ta ce, "Amin dai." Malam ya ce, "Yanzu dai dafa mana kazar a ɗan sa kayan yaji, na san za ta fi daɗi haka, bari in ɗan fita." Umma ta ce, "To malam, a dawo lafiya." Zara dai zaune take tana wanke-wankenta, duk firar da iyayenta suke yi a kan kunnenta, hawaye ne ya cika mata ido, tana jin wani abu ya tokare mata maƙoshi saboda takaicin halin iyayen nata. Cikin ranta addu'a take, Allah ya shirya mata iyayenta da ‘'yan uwanta su gane gaskiya. Bayan ta gama alwala ta ɗaura, sannan ta ɗauki hijabinta ta shige ɗakinsu. Lokacin yaya Rauda tana shafa, da alamu daga wanka ta fito. Zara shimfiɗa darduma ta yi, ta ɗauko alƙur'aninta tana karantawa har aka tada sallar magriba, sannan ta tashi ta yi sallah. Ido ta zuba ma Rauda tana kallonta, tana ganin yadda take sallah cikin sauri, babu alamun natsuwa a tare da sallarta. Ko da Rauda ta gama sallar, Zara kallonta ta yi cike da natsuwa ta ce, "Yaya Rauda, ya kamata idan kina sallah ki dinga natsuwa, domin duk abin da za ki je nema yana hannun wanda kike a gabansa yanzu haka." Hararar Rauda ta yi ta ce, "To malama, yi min wa'azi, tunda kin fi ni sani. Kin san Allah Zara, idan baki fita daga hancina ba, sai na ɓaɓɓalla ki a cikin gidan nan. Kuma da kike maganar sallah, ai Allah da zuciyar mutum yake amfani, kuma idan ke kike raba ladar, to dan girman Allah ki hana ni, ki riƙe abinki, bana so, ‘yar baƙin ciki kawai." Tana gama faɗin haka ta tashi fu ta fice, ta bar ɗakin tana ta mita. Tashi ta yi ta wuce, ta bar ɗakin tana ta mita. Ita dai Zara bin Rauda ta yi da kallo cike da baƙin cikin halin da ‘yan gidan nasu suke ciki. Kullum addu'anta, ya Allah Ubangiji ya sa su gane gaskiya. Addu'a ta yi, sannan ta tashi ta cire hijab ɗinta, ta fito ta karɓi kayan miyan da suke hannun mama, ta jajjaga mata, sannan ta tambaye ta idan akwai abin da za a yi mata. Mama ta ce babu. Sannan ta wuce ta koma ɗaki, ko da ta yi sallar isha'i, zama ta yi tana ta bitar karatunta. Sai wajen ƙarfe 8 sannan ƙanwarta Aisha ta dawo gida hannunta ɗauke da leda, tun daga zaure ta fara ƙwala ma mama kira. Mama da take tsugunne tana hura wuta, jikinta yana ɓari, ta miƙe tana washe baki, ta ce, "A'a autata, kin dawo?" Aisha tana yatsuna fuska ta ce, "E wallahi mama." Karɓar ledan hannun Aisha ta yi, ta ce, "Me kuma muka samu yau?" Aisha ta karɓe ledarta, ta fizge daga hannun mama, ta ce, "Ba fa wani abu ba ne mama, ɗinkina ne na biya na amso." Fara'ar da take ɗauke a fuskar mama ce ta ragu, ta ce, "Kina nufin babu abin da kika kawo mana? Ki duba ki ga ‘yar uwarki, kaza ta kawo mana, ga ta can saman wuta ina mana farfesu." Aisha ta ce, "Oh, mama, ke dai kullum burinki a baki kuɗi." Jakarta ta buɗe ta ɗauko 2,000, ta ce, "Gashi nan, ki ɗauki 1,000 ki ba Abba 1,000." Mama karɓa ta yi tana washe baki ta ce, "Kai, ‘yar albarka, gaskiya na ji daɗi, amma ba zan ba mahaifinku ko sisi ba, domin shi ma ɗazu ya samu ‘yan kuɗi, kar ma ki kuskura ki faɗa masa kin ba mu kuɗi." Aisha wucewa ta yi ta nufi ɗakinsu tana cewa, "Ni dai mamanmu, wallahi ba ruwana, wannan tsakaninku da Abba ne." Zara tana zaune saman darduma tana sauraron dukkan abin da suke tattaunawa. Aisha ce ta shigo ɗakin tana cewa, "Wash Allah, wallahi na gaji." Jefa jakarta ta yi bisa katifa, ta kalli Zara ta ce, "Yaya Zara, kina nan kina ta bitar karatun?" Zara ba tare da ta kalle ta ba, ta ce, "Aisha, daga ina kike? Me yasa kike so ki ga kin yi dare a waje a matsayinki na ɗiya mace?" Aisha turo baki ta ta ce, "Amma ai mama ta san da fitata." Zara aje littafin da yake hannunta ta yi tare da tattara dukkan natsuwarta wurin ƙanwarta ta ce, "Aisha, wannan rayuwar da kika ɗaukar ma kanki ba mai ɓullewa ba ce, ƙara tun wuri ki gyara tun kan lokaci ya ƙure miki, gudun kar ki yi nadama, kar ki yi da na sanin da ba ta da amfani." Mama ce da ta zo wucewa ta jiyo ta tana magana, leƙowa ta yi ɗakin ta kalli Zara ta harare ta ta ce, "To, sarkin baƙin ciki, me kike ce mata? Ba dai hure mata kunne kike yi ba ko?" Zara kallon mama ta yi ta ce, "A'a mama, kawai ina ba ta shawara ne akan abin da zai fishe ta." Salati mama ta hawi ta ce, "Na shiga uku ni Zainabu, Yau Allah ya bani ɗiya mai baƙin ciki da ni, yanzu ‘'yan kuɗin da take kawo mana ne kike ma baƙin ciki? To idan suka zauna a gidan, uban wa zai dinga ciyar da ke da mu gaba ɗaya? Kin san dai mahaifinku bai iya bada abin da za mu ci mu ƙoshi. Zara cikin lallashi ta ce, "Mama, ki yi haƙuri, ni ba haka nake nufi ba, idan na ɓata miki rai, ki yafe min, ki yi haƙuri don Allah." Mama ta ce, "Daman ai haka za ki ce, munafuka kawai, wallahi da a ce ba ni na haife ki ba, da na ce ke ba jini na ba ce." Zara dai shiru ta yi tana sauraron maganganun mama har mama ta gama faɗanta ta fita ta bar ɗakin. Karatun ma Zara kasa ci gaba ta yi da shi saboda haushi, nan ta tattara littattafan ta maida su jakarta, sannan ta haye saman katifar su ta kwanta. Aisha wanka ta yau ta shirya a kan idon Zara, wani ya kira ta a waya ta fita ta bar gidan. Zara ‘yar Nokiyan ta ce da ta ji tana ruri ya sa ta kai idanunta a wajen, ganin wanda yake kiranta ya sa ta saki sabon murmushi har sai da dimples ɗinta suka ɗan motsa. Ta yi picking wayar domin ta san ko ba komai Malam Bello zai ɗebe mata kewa. Sallama ta yi masa, shi ma cike da farin ciki ya amsa mata. Bayan sun gaisa, Malam Bello ya ce, "Gimbiya Zara, ya gida?" Murmushi Zara ta yi ta ce, "Wai gimbiya, don Allah, kama daina, karka ja a kama ni." Dariya Malam Bello ya ce, "Ai gimbiyar ce." Zara ta ce, "Don Allah ka daina." Malam Bello ya ce, "To, Malama Zara, ya gida, ya mutanen gida?" Zara ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillahi." Malam Bello gyaran murya ya ce, "Zara, wallahi ina son ki, ina son ki so na gaskiya, don Allah ki taimaka ki riƙe min amanar kanki, domin har ga Allah aurenki nake son yi. Da ma za ki bani dama, da na turo an aje magana ta, in ya so daga baya idan na ƙara karatuna sai mu yi aure." Zara murmushi ta yi ta ce, "Kar ka damu malam, ba ma sai ka turo ba, insha Allahu ban da miji sai kai, domin ka cancanci ka kasance mijina, in ko ka ga ban aure ka ba, to wannan kuma wani hukunci ne daga Ubangiji." Malam Bello dogon numfashi ya ja ya ce, "Allah ya sa haka mai Zara, wallahi gani nake idan na rasa ki, to na rasa farin ciki na, domin ke ce kawai kika dace da rayuwata." Zara cike da tausayinsa ta ce, "Kar ka damu malam, insha Allahu ma ba za ka taɓa rasa ni ba." Malam Bello cike da jin daɗi ya ce, "Na gode sosai Zara, yanzu in zo mu gaisa ne a gida?" Zara kallon agogo ta ce, "A'a malam, yanzu dare yayi, ka dai bari sai gobe." Malam Bello ya ce, "To malama Zara, duk yadda kike so ai haka za a yi, Allah ya kai mu." Murmushi Zara ta yi ta ce, "To malam, a huta lafiya, sai Allah ya kai mu." Malam Bello ya yi murmushi ya ce, "Au, korata ma kike yi?" Zara ta ce, "Wane ni in kore ka, kawai dai zan yi bacci ne." Malam Bello ya ce, "To gimbiya, a tashi lafiya Zara." Zara ta ce, "Allah ya sa." Nan suka yi sallama sannan suka kashe wayoyin. Zara bin wayarta ta yi da kallo tana murmushi domin har cikin ranta tana jin Malam Bello, ko da yake ta san mawuyacin hali ne iyayenta su amince da shi tunda bai da kuɗi, amma ta ci alwashin shi kaɗai ne mutumin da za ta iya aura, sai dai wani hukunci daga Ubangiji. Kiran da mama take yi mata ne ya katse ta daga tunanin da take yi, da sauri ta tashi ta fita, a tsakar gida ta samu mama da Abba zaune saman tabarma suna cin nama suna dangwalar romo da biredi. Kusa da mama ta tsugunna ta ce, "Mama gani." Mama fuskarta a ɗaure ta ce, "Ga naki nan, su kuma tunda su suka kawo shi yasa na fitar masu da nasu yafi naki yawa." Karɓa Zara ta yi ta ce, "Na gode mama," ta ansa ta koma ɗakinta. Abba binta ya yi da kallo cike da takaici ya ce, "Ni in ma rasa abin da yarinyar nan take kunshewa a ɗaki, kullum tana ɗaki, ko fitowa ba ta yi ta sha iska." Umma tana yagar nama ta ce, "Ita dai ta sani, wannan kuma matsalar ta ce." Zara tana shiga ɗakinsu, zama ta yi ta ci naman, bayan ta gama ta fiddo kwanan sannan ta yi ma iyayenta sallama ta koma ɗaki, sai da ta yi wanka sannan ta kwanta. Duk yadda ta so ta yi bacci, amma ta kasa, tunanin wulaƙancin da take sha wajen mutane ne da halin da iyayenta da kuma gwagwarmayar da suka sha tun suna yara. Nan hawaye ya fara sauka a idanuwanta. Kullum ba ta da buri da ya wuce ta ga iyayenta da ‘yan uwanta sun canja hali, musamman ma idan ta tuna da lokacin da suna yara haka suka taso a sake babu kwaɓa, iyayensu ba sa damuwa da halin da suke ciki. Malam Musa da Zainab su ne iyayensu, su uku suka haifa, Rauda ita ce babba, sai Zara da take bi mata, sai ‘'yar autarsu Aisha. Ko da dai ba wani tseratayya ba ne sosai a tsakaninsu, amma Rauda ita ce ta ba Zara shekaru 5, inda Zara kuma ta ba Aisha shekara 2. Suna da kyau sosai kasancewar iyayensu Fulani ne na asali, sai dai Zara ita ce da ka kalle ta za ka ga sak mahaifiyarsu, inda su Rauda da Aisha suke kama da babansu. Shi yasa Zara ta yi musu fintinkau a wurin kyau, domin ta ɗauko kyan mahaifiyarta. Don ma suna cikin halin rashi da talauci, sun yi karatu bakin gwargwado don dukkansu daga secondary school suka tsaya da karatunsu, babu wacce ta ci gaba, duk suna gida a zaune. Zara ma ce ta shiga makarantar koyon sana'a, ta yi catering ɓangaren girki, sannan ita ce mai zuwa Islamiyya, amma su Rauda babu wacce take da lokacin zuwa Islamiyya, sharholiyarsu kawai suke yi, sun sa duniya a gaba. Abin mamakin ma a gaban iyayen nasu ake zuwa a ɗauke su, amma iyayensu ko da sau ɗaya ba su taɓa nuna ɓacin ransu ba, domin ba su da burin da ya wuce a kawo musu kuɗi. Hatta abincin da za su ci, wani lokacin Rauda da Aisha ne suke ciyar da su, kasancewar Abba bai da takamaimai abin yi, daman gini ne da kanikanci, shi ma sai idan ya sami yake yi. A hakan ma iyayensu sun tsani su ga talakawa suna raɓar 'ya'yan nasu, su ma kansu su Rauda ba sa son talakawa, ‘'yan uwansu su zo kusa da su. Samarinsu duk masu kuɗi ne, duk wanda zai nuna yana son Zara to wulaƙanci ne sai ya sha wajen iyayenta, wajen su mama da kuma sauran ‘'yan uwanta. Faɗa har ta gaji, hantara ce da wulaƙanci, babu wanda ba ta sha wajensu, ko kuɗin wata na Islamiyya sai ta yi da gaske take samu wajen iyayen nata, in ma bata samu ba to sai dai ƙanwarta ko yaya Rauda ta bata. Kafin shi ma a bata sai ta sha wulaƙanci da gori. Kayan shafa ma sai sun ga dama idan za su siyo nasu suke haɗawa da ita, suna ɗan siyo mata mai da hoda da turare, shi ma a wulaƙance ake bata. Duk aikin gida ita aka sakar mawa. In baka sani ba, ba za ka taɓa cewa Zara diyar gidan ba ce, sai ka ɗauka ‘'yan riƙo ce. Wa'azi, nasiha babu wanda ba ta yi ma ‘'yan gidan nasu, amma sun bi son zuciyarsu da na iyayensu. Zara tun abin yana damunta, amma yanzu ya rage damunta. Malam Bello malamin Islamiyyar su Zara ne, yana da kirki sosai, jininsu ya haɗu da Zara, shi yasa suke mutunci. Daga baya ya nuna yana son ta, da ƙyar ya samu Zara ta amince, suna soyayya kaɗan-kaɗan. Duk wasu littattafan karatu Zara shi yake siya mata. Zara tun tana nuna ba ta so, amma daga baya haka nan ta haƙura take karɓa, don ta san iyayenta ba za su taɓa siya mata ba, kuma babu inda za ta samu kuɗi ta siya. Shi ma don ta ga yana da hankali da natsuwa, kuma yadda yake nunawa shi don Allah yake yi mata, kuma yana so ya samu lada idan ta yi karatu. Malam Bello karatu yake a university, sannan yana tsare ma wani mutum shago da kuɗin Islamiyya da ake biyansa, a nan yake samun ɗan abin da zai riƙe, kasancewar iyayensa su ma ba masu hali ba ne. Mama lokacin da ta gano Zara tana soyayya da shi har kusan dukanta ta yi, ta ce, me za ta yi da wannan talakan, me na ƙasa ya ci, bare ya ba na sama? Ita dai Zara shiru ta yi domin ta san abin da mama take nufi, amma a ranta ita dai ba ta da burin da ya wuce ta auri kowa sai Malam Bello, don shi kaɗai ne yake taimakonta. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya dawo da ita daga kogon tunanin da ta lula. Aisha ce ta shigo da leda a hannunta tana waya. Zara duba agogo ta yi, ta ga kusan ƙarfe 10:30 na dare, don haka ta juya domin ta yi bacci, cike da takaicin maganganun da Aisha take yi a waya ba tare da ta ji ko kunyar ita Zaran ba. A haka Aisha ta gama waya, ita ma ta kwanta har suka yi bacci, yaya Rauda ba ta dawo ba. Da asuba Zara har ta yi sallah, amma Aisha ba ta tashi. Ko da Zara ta ƙarasa, ta da Aisha ta yi ta ce, don Allah ki tashi ki yi sallah. Aisha da tsawa ta jiyo ta ce, don Allah ki ƙyale ni, idan na tashi zan yi, na ce miki zan yi in na tashi. Zara ta ce, haba Aisha, yanzu har sai gari ya yi haske sannan za ki tashi ki yi sallah? Aisha ta ce, ko ma dai yaushe na yi, babu ruwanki, babu abin da ya dame ki, don haka ki ƙyale ni. Zara tsaki ta ja ta ce, Allah ya kyauta, sannan ta ci gaba da laziminta.
har gari ya fara haske, sannan ta miƙe ta je ta yi wanke-wanke, ta gyara gida ko ina tas. Bayan ta gama ta dawo ta yi kwanciyarta, sai a lokacin Aisha ta tashi ta yi sallah. Wajen ƙarfe 10 Zara ta farka, lokacin babu kowa a ɗakin. Ba ta yi mamakin hakan ba, domin ta san Aisha ta tafi gantalinta, daman ita yayi Rauda ba a gidan ta kwana ba. Zara gyara ɗakin ta fara yi, sannan ta fito ta yi brush, ta wuce ɗakin mama, lokacin Abba yana shirin fita, nan ta duka a bakin ƙofa ta ce, "Abba, ina kwananku?" Abba ciki-ciki ya amsa mata, mama kau dama hararta take yi, saboda ta tsane ta. Ta juya ta kalle ta, ta ce, "Saboda Allah Zara, sai yanzu kika ga damar tashi daga baccin?" Zara ta ce, "Mama, ai sai da na gama aikin gidan, sai da na gama komai sannan na koma na kwanta." Mama cikin faɗa ta ce, "Haka dai za ki ƙare daga bacci sai zaman gida, ko ‘yan kuɗin kashewar ba ki da shi, ya kamata kina ɗan fita kina ɗan samowa, saboda baƙin ciki har mu ma mu ci daga wajenki, amma kin ƙi fita ki samu." Zara shiru ta yi, mama ta ce, "To, yau dai ba a yi karin kumallo a gidan nan ba, mu ma ɗan ruwan Lipton muka sha da sauran biredin jiya da ya rage, kin ga da a ce kina da ‘'yan kuɗinki, ai da kin ci ɗan indomi da ɗan ƙwai kamar yadda ‘yan uwanki suke yi. Yanzu dai bari in baki ki je ki yo mani cefane, don ba ni da abin da zan baki da safen nan." Zara ta ce, "To mama." Mama kallon Abba ta yi ta ce, "Malam, ka ba da kuɗin cefane." Abba laluba aljihun rigarsa ya yi, ya ɗauko 200 ya miƙa mata. Mama ta tsaya ta yi jagom tana kallon sa, ta ce, "Wannan fa ba zai isa ba." Ya ce, "To ki an sa mana." Mama ta ce, "Haba malam, mai 200 za ta yi, ka dai san gidan muna da ɗan yawa, kuma sannan ba mu da abin da za mu dafa mu ci." Abba ya ce, "To ni dai su gare ni, ko ma menene ki jalabta haka nan ku yi abin da ya samu." Mama ta ce, "Gaskiya wannan babu abin da za ta yi mana." Abba ya ce, "Ki haɗa da canjin jiya, ai na san an ɗan rage wani abu a cikin 500 ɗin da na bayar." Mama ta ce, "Naira 60 face ta rage." Ya ce, "To, in ba ku so sai in maida abuna aljihu." Jin haka ya sa mama ta karɓi kuɗin domin ta san zai iya maidawa. Bayan ya fita, mama kallon Zara ta yi ta ce, "Ni tashi ki miƙo min jakata, ko 200 ce in ƙara, don ma Allah ya sa akwai kuɗin da Aisha ta bani jiya, da ban san yau ya za mu yi ba." Zara tashi ta yi ta je ta ɗauko ma mama jakar, ta miƙa mata. Mama 500 ta bata ta ce, "Ki siyo garin ɗan wake rabi, sai mai rabin gwangwani da kuma yaji da magi. Ko shi ne mu samu mu ɗan samu abin da za mu ci, kafin yara su dawo su kuma mu ga da abin da za su shigo." Karɓa Zara ta yi ta ce, "To mama." Zara tashi ta yi ta je ta sako hijab ɗinta, sannan ta fita ta je ta yo siyayyar. Bayan ta dawo ta ɗaura girkin, tana cikin yi, mama ta fito a shirye sanye da gyale, ta ce, "To, idan kin gama ki juye a cikin plastic ɗin nan, zan je gidan Mariya barka, kuma kar ki sake ki ci, ki bari sai na dawo, na ɗibar miki da kaina." Zara cike da ladabi ta ce, "To mama, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya dawo da ke lafiya." Zara bayan ta gama gyara gidan ta ƙara yi, sannan ta je ta yi wanka, ta shirya, ta yi sallah. Bayan ta gama sannan ta haye saman katifarta ta kwanta, tana jiran mama ta dawo ta bata abin da za ta ci saboda wata irin yunwa da take ji. Amma sai wajen ƙarfe 3 mama ta dawo, lokacin bacci har ya ɗauke Zara. Maganar mama ce ta jiyo sama-sama, don haka firgigit ta yi ta farka. Mama tsaye take bakin ƙofa ta ce, "Yanzu dan gidanku Zara, bacci kike yi kika bar mana gida a buɗe?" Zara miƙewa ta ta ce, "Wallahi mama, ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba, ki yi haƙuri don Allah." Tsaki mama ta yi ta ce, "Kullum ba ki da aiki sai dai a yi haƙuri, ke da a ce ba ma haƙuri da ke, ai da tuntuni mun ɓaɓɓalla ki, ni ki zo ki kwaso min kwanuka in raba abincin." Zara ta ce, "To mama," sannan ta bi bayan mama ta kwaso kwanuka. Zara bayan ta gama cin abincinta, Alƙur'ani ta ɗauko tana bitar haddan da za ta bayar a Islamiyya har aka kira sallar la'asar ta yi, sannan ta tashi ta shirya, ta kama hanyar ɗakin mama, ta ce, "Mama, zan tafi Islamiyya." Mama hararta ta yi ta ce, "Ke, ni ban ma yarda da ke ba, anya ma Islamiyyar kike zuwa kuwa? Ko dai wajen wannan malamin naku kike zuwa?" Zara raurau ta yi da ido ta ce, "Wallahi mama, babu inda nake zuwa sai Islamiyya." Mama ta ce, "Eh, ai dan ki haɗu da shi ne, shi yasa kika sa Islamiyya a gaba." Zara ta ce, "A'a wallahi mama, karatu nake zuwa yi." Mama ta ce, "Munafuka kawai, ke dai kika sani, a haka dai za ki ƙare, ni tashi ki ban waje." Zara ta tashi ta yi sallama ta tafi.
Ko da ta je Islamiyya, lokacin ajinsu har an fara taruwa, kowa zaune yake yana bitar haddarsa kafin malam ya shigo. Seat ɗin gaba Zara ta zauna kusa da ƙawarta Kairi, kasancewar nan ne wajen zamansu, tare da miƙa ma Kairi hannu suka gaisa. Kairi kallon Zara ta yi tana murmushi, ta ce, "Yau dai na riga ki zuwa." Ita ma Zara murmushi ta yi ta ce, "Ni ma dai na yi mamakin ganin ki da wuri." Kairi ta ce, "Ai in faɗa miki, tun ɗazun ina nan ina koyon harda kafin Malam Bello ya shigo, ke dai na san kin sha taki haddar." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ke dai ki ci gaba da haddarki." Suna cikin bita Malam Bello ya sallama ya shigo, idanuwansa a kan Zara, suna haɗa ido. Da sauri Zara ta janye idonta. Kairi murmushi ta yi a hankali ta ce, "Malam Bello yau sabon yadi ya ɗinka, na san kuma duk saboda ke ne." Hararta Zara ta yi ta ce, "Wallahi zan faɗa masa." Muryar Malam Bello suka tsinkayo, ya ce, "Kairi, surutu kuke yi ko?" Kairi ta ce, "A'a Malam, muna wani nazari ne." Ya ce, "To, ya isa haka." Kallonsa ya maida ga 'yan aji ya ce, "Duk wadda ta san cewa ba ta yi hadda ba, to ta fito waje, kada ta ɓata min lokaci." Nan aji ya yi shiru, kowa ya fara raba ido. Can wasu mata huɗu suka tashi suka fita. Malam Bello kallon Zara ya ce, "Ku fara, yau seat by seat zambi saboda ƙurewar lokaci." Nan layin su Zara suka fara, Malam Bello yana kallon bakin kowa har suka gama. Gyara biyu kawai ya yi musu, sannan ya ci gaba da karɓar na sauran har aka gama, sannan ya yi musu ƙari. Lokacin tashi ya yi, aka yi addu'a. Zara jerowa suka yi da Kairi suna tafiya, ɗago kan da za ta yi ta ga Malam Bello ya tsare ta da ido, murmushi ta sakar masa, sannan suka ci gaba da tafiya. Kairi da take kallon su tana murmushi ta ce, "Wallahi ƙawata, soyayyarku da Malam Bello tana burge ni." Zara murmushi kawai ta yi, sannan suka ci gaba da tafiya har suka zo inda suke rabuwa. Sallama suka yi, sannan Zara ta ci gaba da tafiya. Zara lokacin da ta zo ƙofar gida, mota ta gani a tsaye, ba tare da ta kalli na cikin motar ba, ta wuce za ta shiga gida. Muryar Yaya Rauda ce ta jiyo tana kiranta, nan ta tako ta nufi wajen motar. Daga nesa ta ɗan tsaya ta kalli Yaya Rauda da take zaune a gaba, ta ce, "Yaya Rauda, gani." Leda ce ta miƙa mata ta ce, "Shigar min da ita gida." Karɓa Zara ta yi, har ta tafi ta kusan shiga gida, sai ta ji Yaya Rauda ta fara bala'i, ta ce, "Ke dan baki da mutunci, kina gani na da baƙo ko gaisuwa babu?" Zara bata tanka sa ba, ta wuce za ta tafi. Yaya Rauda ta sake cewa, "Dan ubanki baki ji ina miki magana?" Zara kallon mutumin ta yi da ya tsare ta da ido yana murmushi, fuskarta a ɗaure, ta ce, "Ina wuni?" Bata jira ya amsa mata ba, ta wuce ta shiga gida, tana jiyo Yaya Rauda tana ta bala'i. To jama'a, an ce laifin daɗi ƙarewa. Nan za mu dakata a cikin wannan littafi. Domin jin ci gaban wannan labari, sai ku biyo mu a tashar mu ta YouTube mai suna Kamas TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin shirye-shiryenmu. Godiya ga marubuciyar wannan littafi, Sista Naja'atu. Sai kuma editan namu da kullum yake ba da ƙoƙarinsa a kan aikin, Musa Mai Rabo. Mun gode.